Kai fa kamar ba dan musulmi ba, dan so. Wace irin rayuwa ce ka ɗauka wa kanka haka?
To Umma, me a wannan shigar? Ai shine daidai. Yanzu ga in baka irin wannan shigar sai ma su raina ka. Kamar mu kuma a ce a wannan area ma, to in ba a samu waye kama na area nan ba, ina labari.
Da wayewar da ta wuce musulunci?
Babu.
Mahaukacin banza, ana gaya ma. To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Babu wani wayewa da ya wuce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine cikakken ɗan binni. To abin da nake so da kai, ka tashi ka je ka canja wannan shigar da kai. Kuma ba wai ina baka shawara ba ne, umarni ne. Ba za ka kuma fita da wannan kayan ba. Ka je ka sa kaya na mutunci na kima wanda duk cikakken ɗan musulmi yake alfahari da shi.
Ba sauran gasis da muke tare da su in suka ganka da dogon rigar nan da wasu hula sai su ɗauka
Awwa, ai yanzu wannan nasiha da na ma bata shige ka ba.
Shikenan Umma.
Maza maza ka canja. Kai ta fama. Shi uban kai ta fama da shi, shi ma ɗan kai ta fama da shi. Ni abun ma ya min yawa wallahi, shege da
To gashi Umma, na fito. Da Umma, sai na je ni wani bambara kwai. Na saba da wancan jini cas.
Ka gani, wannan shine shiga ta musulunci, cikakken ɗan musulmi. Inda duk ka shiga za a kalle ka da daraja da kima. Amma ka ɗauko wani tsangalallen wando kamar mai tsallaka kogi.
Yanzu wakin nufin ki Umma, wannan yayi?
Wannan mutumin yana mana abin da ya ga dama a unguwar nan. Kawai ka zo ka gindaya mota sai ka ce unguwarka. Ka siya unguwar mana in haka kake so, sai ka faka mota ka duk inda ka ga dama. Amma hanya ta mutane inda ma mutum zai samu ya raba a ƙasa ya wuce, amma a ta gagara, kawai ka zo ka ajiye mota saboda ka fi kowa arziki a unguwa.
Menene?
Ah, Alhaji.
Me?
Alhaji, haka ja ina nan na zace zuci.
Kai.
Bakanike ne ya bata min rai.
Bari in gaya maka gaskiya, duk abin da ka faɗa ina jin ka wallahi.
Hawa Alhaji, ba da kai nake ba, ya za ai ba zan ci ma mutunci ba.
Mutunci na fa a gurin ku, na gaya muku ba za ku iya cin mutunci na ba.
Habba.
Ni ku haƙura sai dai Allah.
Alhaji, Hawa Alhaji.
Babu yanda za ku yi. An tsare maka hanya, an tsare maka hanya, nan ce hanya kurin. Ka kewaya mun can baya.
Ba magana hanya nake ba.
To kuma dai?
Magana nake ta fulogin ma da zan dan samu dan sa ko zai tashi.
Kuma dai wannan
Sa ka ganna ta.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Kai ba.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Aikin banza, aikin wafi, sanin guda aiki. Idan ba za ka yi in ba za ka yi tsoro ba yau ku sauka. Za a gama cewa. An ce kan baka aikin nan, kan baka na kuma nan baka ko za ka take aikin mu da kake.
Aiki haƙuri za a yi Alhaji. Aiki zai game.
Wato na san abin da nake so in sanar da ke cewa shi ne, kin san so baya ginuwa matsawar ba ya samu tallafin ɗan uwansa ba. Kuma kasancewar haka, tun daga lokacin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya nuna min gittawanki na ganki, sai na ji sanki da ƙaunanki ya mamaye cikin zuciyata, saboda ban taɓa tunanin a sashin nan akwai wata yarinya da zan gani in ci ina son ta ba, saboda tunanina na wuce ajin duk wata yarinya da take cikin wannan area ta wannan unguwa ta. To don haka wannan dama ce da kika samu wanda kuma ya kamata ki yi wa Ubangiji Subhanahu Wata'ala godiya da har ni ban dubi matsayin na ko matsayin mahaifina ba, na taso na zo har wannan gida taku.
Na ji maganan da kake faɗi, amma a gaskiya son ka ba zai taɓa samun gurbi a zuciyata ba. Ma'ana kuwa ina da wanda zan aura. Mun daɗe da shi sosai kuma iyayena sun aminta da shi.
Daɗewa ba shi ne ba. Ya kamata ki dubi dirin da Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya miki. Allah ya ki kyakkyawa, kuma ke kin kasance macen da duk wanda ya ganki zai ce kin cancanci yaba.
To.
Don haka bai kamata ki kai rayuwarki gidan da zaki wahala ba. Koko kina ji kina ganin da sauran shekarunki ki koma shekarun da suka fiye shekarunki ba.
Kai, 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 kai!
Sanda zuwa baba.
Kai!
Sanda zuwa baba.
Wai babanka? Ai, kai!
Sanda zuwa baba.
Ke?
Sanda zuwa.
Ke? Wai baban naka?
Sanda zuwa.
Na ce waye baban naka?
Ka zama uba, ka zama uba.
To ni ba babanka ba ne.
Ka zama baba.
Ke wannan fa ba Faiz ba ne.
Ban san shi ba, yanzu ma maganan da nake gaya mai na kusa aure yayi haƙuri.
Muna furta ta zaki kice biki san shi ba, kuna magana ya shiga daga ciki. Bari in gaya ma, nan da kake gani mun riga mun mata miji. Shine ka taso ka tawo nan kai mata me?
Duk wannan bata taso ba.
To shirya min rayuwa.
A'a, na isa ni, ya za a yi shirya ma rayuwa, baba?
Nuna ido bacci.
So nake ka fahimce ni, baba.
To.
Kana ji?
Ina jin ka.
To juyo nan ka gani.
Me zan jiyo?
Juyo nan baba, juyo nan baba, ba haka
Kai ba baba ba ne ni da kuruciyata.
To baba.
Wannan abin da ka gana sa shi shekiyanci ne.
Baba, ai gaba kake da ni.
Mene?
Kuma komai na babba ya fa na yaro.
Menene kake?
Yaro kuma ba a kai ga ya sai da manya bayansa.
Ayo, Ayo. To. Wannan na me?
A ka dai riƙe ka.
Na a na me?
Na goro ne wannan, ka sai goro.
Duka hadda haka?
Eh.
Duka hadda haka?
A'a, to baba, ai neman albarka ake yi.
Duka hadda haka?
Kwarai kuwa baba.
To shi abin da zan gaya miki. Wannan ma har ya fi Fa'izin. Ki riƙe ki sau da ƙafa. Ko ba ki ji ba? Kuma ni daga ganin nan ai ba ubanta ba ne, dan uwan mahaifinta ne.
Allah sarki. To ai kai ne.
Da kana bin nan baya gun yan cacan nan, ai kullum ina nan. Kama min gindin keken nan. Kama min shi. Ai ba ka san ni ba ne.
Allah sarki.
Wannan gemun da ka gani iskanci ne.
Allah akbar.
Iskanci ne.
Ka ce baba kai matan ne.
Gemun Allah da Annabi ne, na iskanci ne. Ayo.
Ashe kai ma
Nan da ka ganni nan ɗin nan ni ma ba ƙaramin ƙwallo ba ne. Da kana bin nan wajen kanyar Balarabe dan za ka rinka ganin ya gun yan cacan nan. Eh, ai tsohon kattagi ne ni.
Ka ce a teburin sa.
Tsohon kattagi ne ni. Eh, tsohon kattagi ne.
To ke dai kin ji. Saboda haka ki bi maganar na gaba da ki.
Da Allah, malam.
Na'am baba.
Da Allah ka san ita rayuwa da kake gani, kar a ce mutum ya cika zalama.
Gaskiya ne.
Wallahi da ma can na rasa tun yadda zan yi. Wallahi aiki ne ta so min, nake son sayan siminti.
Na'am baba.
To cikon nake nema, kuma gashi Allah cikin ikonsa ba zan uzura ma ba, duk ran da ka samu dama yau a zo da cikon.
To baba.
Eh.
Za a iya ma turo ma siminti.
Ba komai.
Ko kuɗin ya fi dai a ba su.
Eh, a ban kuɗin da yi.
To shi ke.
A miƙan kuɗin da.
Kaka damu, za a zo da kuɗin Allah so.
Yanzu abin da kake, Alhaji, ya dace kenan? Ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. Ba yanda ban yi ba, kar ka kai yaron nan ƙasar waje. Iya mai tsitsinsa ka ɗauke shi ka kai shi ƙasar waje. Gashi nan yanzu ya je ya koyo duk ɗabi'unsu da komai na Yahudawa, ya kwaso su ya zo. Ni kuma ina nan ina yaƙi, ina iya ƙoƙari na in ga ya gyaru, kai kuma kana ƙara goya mai baya. Yanzu wannan abin da aka yi ya dace?
Wato ke ni a duniya ban taɓa ganin mace mai irin ƙwaƙwalwa irin taki ba. Na sha gaya miki hajiya, ki gane shi kuɗi ba hauka ba ne. Sai Allah ya hore maka shi kenan ka ɗauki ba za ka bayyana ka a nan ya je ya karatu lalataccen karatu, lalata karatunsa. To ice cin yana ɗanye ake lankwasa shi, in ya bushe in kika jika shi in dai ya jiku wallahi zai lankwasu. Kar ki gaya mana magana.
To.
Kuma wurin gaya miki gaskiya, ba yanda za a yi mu bar yaran mu a nan su koyi karatu burkitaccen karatu. Dole sai mun kai su cikin Yahudawa sun koyo ɗabi'unsu su dawo cikin ku sai ku bambanta.
Kai ka kai ɗanka ƙasar waje, wancan ya kai ɗansa ƙasar waje. To mu kuma namu makarantar ya za a yi a gyara kenan? Ko kuma su sun ce sun gaji da zaman 'ya'yan a ƙasarsu sun koro su, ya za su yi kenan a nan? Nan ba a kyautata karatun ba.
Su koro zuwa?
Su koro 'ya'yan ƙasarsu ce?
Muna ba su kuɗi maƙudai.
Ko su sun taɓa ɗauko 'ya'yan sun kawo Najeriya sun yi karatu?
Muna ɗaukan dukiyar tamu muna ba su su koya mana, su koya wa 'ya'yan karatu sannan su koro su. To wannan tunanin da yake ma ki daina. Bari in gaya miki hajiya, ba mutumin da ya ce canja min tunanina akan in zan haifi yaro 1000 zan kai shi cikin Yahudawa da Turawa su koya masa ɗabi'a ya dawo cikin kuɗi warware.
Gaskiya Alhaji ka lalata yaron nan. Duk garin nan ba maganar da ake sai maganar ɗan so.
Bakin ciki.
Ɗan so, ɗan so.
Bakin ciki.
Rashin tarbiyya shine, sakarci shine, halin Yahuda duk shine.
Bakin ciki.
Ni fa da nake shiga gurin mata nake mu'amala da su, ni nake ji irin zagin da ake yi.
Idan ya fara aiki zai gyaru.
Bai gyarun yanzu ba sai nan gaba zai gyaru?
Shi Yahudanci a hankali yake ratsa kwakwalwarka. Sai ya ratsa kwakwalwarka tukuna sannan yake
To abun arziki ne Yahudancin? Mu Yahuda ne?
To mu dai to mu haka mu.
Samira, lafiya kuwa? Tun ɗazu ina ta jiran ki kin ƙi ki fito.
So kake in yi maka ƙarya ne? Na ce maka lafiya lau.
To ai na ga kin canza ne, ba kamar yadda na saba ganin ki ba, Samira. Ni duk ba ma wannan ba, zuwa ne dai in gaya miki cewar idan an jima da daddare iyaye na za su zo kan wannan maganar, kawai a yi a wuce gurin nan, Samira.
Ka dakatar da su, domin akwai 'yar matsala.
Wace irin matsala kuma?
So kake in maka ƙarya ne? Na ce ka dakatar da su. Wai shin aure na kake neman ka takura mu?
Duk babu ɗaya, amma fa ke kika ce in turo su, ko ba haka ba? Bai kamata ki yi min haka ba, Samira.
Kaga, ban da lokacin ka. Sai an jima.
A'a, kai ki tafi ba.
Yaron nan da alheri yake kamar ba gobe.
Ai ni zan faɗa ma, ni da na ga dahir ranar nan, kaga irin sayayya da yawa Samira kuwa.
Kuma kuma kika karɓa.
abin da ban taɓa gani ba da na Wa ana sallama.
Na'am.
Ana sallama.
Zo nan. Gidan bakonka ne? Tsuguna. Wa ake kira?
Dan so.
Ka rage wa ɗa martabar suna? Sunansa Alhaji Dan So.
Kwarai da gaske.
Ba Usaini ba ne dan gidan magajiya mai ɗinki?
Shine.
Usaini haka kai kiba aka kuma tu kamar cincin sakin fari. Nan magajiya ta kama ta kai cikin unguwar na yaron nan. Nan tsirir da shi.
Eh?
Yaro ya ci dankalin turawa.
Gashi nan.
To ka je tana zuwa.
Kin ga, da Allah tun ɗazu kina ta wani kwalliya, to gashi ya zo.
Ka je za ta zo.
Samira!
Ka je.
Samira! Da Allah ki zo, gashi nan ya zo, ki yi maza ki hanzarta, yana jiran ki. Yana ko waje jiran ki yake. Yawwa tawar. Haka ba ta waje na. Haka nake son ki, kin haɗu. Kin yi. Haka fa za ki ringa tafiya. Yawwa ta wajen tawa. Haka za ki ringa yi. Yawwa.
Kai.
Me kuma mai gida, me ya faru?
Kin ga irin shigar da ta kuwa?
Wani irin shiga ta yi?
Ba kya gani ke? Idan ki baya ganin irin shigar da ta yi? Ki daure mata ginti za ta ki dubi shigar da ta yi.
Allah baka haƙuri, amma fa yanzu shine
Tana tafiya ana ganin jikinta.
Allah baka haƙuri.
Addini ne wannan? Kuma ki ce wai mazan yanzu haka ake musu? Haka din bazar bazar.
Wannan ne bazar bazar? To wallahi da haka dai ta sato zuciyarsa, kuma kaga duk wannan abubuwan da ake yi da hakan ne, inda ba hakan da ba za mu samu.
Mu iyaye da kakanni da ai ba ka ganin fuskar su. Amma yanzu yaran yanzu, Allah na tuba. Wata ma kan ka kira ta ta ce magana kake mana saboda jaraba. Allah da ya shirya.
Amin, amma haka shine.
Wallahi iyaye da kakanni da wallahi ba ka haɗa ido da su saboda kunya, ga imani, ga tausayi, ga kyautai. Amma wallahi yaran yanzu kan kai musu magana ma an suka zo wuce hanya ka malam magana kai ko ka ga mata wai a hanya wai a rage mata hanya, garin rage hanya kuma ya
Yalla bai.
Barka da na gajiya.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla.
Ya gari?
Alhamdulillah wallahi.
Sai ka ji kira ko?
Ina shi ko nake ce wani kira subhanallah na lafiya.
Eh, lafiya ba lafiya ba.
To.
Ka san kana tare da jama'a. Allah ya maka jama'a, to kuma duk abin da kake akan idan mutane kake yi. Suna saka ma ido duk irin shige da ficenka da sakarubtun da kake yi, suna kallon ka. Tunda ka san shi dan adam yadda yake, ba wai dabba kaɗai yake kiwo ba, yana kiwon ma mutum abokin zamansa. Ya wuza na gajiya. Saboda haka irin ƙorafe-ƙorafe da maƙotanka suke kawo min na yau daban na gobe daban, to na gaji. Na ce bari in kira ka in maka nasiha, tunda kai dai ba yaro ba ne, ba kuma mutumin da za a ɗau hukunci ba ne a yi masa yanzu. Saboda haka ka kiyaye. Ka san makoci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana darajar makoci. In ta kai ta kama kamar makoci zai iya gadan makocinsa in ya mutu ya bar dukiya. To duk ba wannan ba, ka kiyaye dan Allah da Annabi alaihi tsalha.
Dama shi ne ina isha ba shine kira?
Shine kira.
To gaskiya ni ranka daɗe, abin da ake mun gaskiya fa ne ya fara isa ta wallahi.
A
Kawai dan Allah ya hore mun dukiya kuma na zo cikin kura zauna, shikenan tsankwalar ta gobe daban ta jibi daban. An ce na yi wannan ban kyauta ba, an ce na yanzu an tare aka ce mun wai inji da nake kunnawa na wutar lantarki wai ya ina damun su. Na ce to shikenan, aka yi wannan. Wai in na zo da mota ina yin fakin da ba daidai ba. To wai ina ake son in sake rina ne? Haba dan Allah dan Annabi. Shi talaka kullum shi yana maka cewar bayan talauci da ya masa katutu kewaye shi, ga talauci ga tsere, Daga nan ai ridididi, ai nan. Jiwa a koro ku ridididi ku nan. Ga kai Allah sauƙi.
To wai
gaskiya fi sabilillahi kaɗi ba dan ina ganin kimar raunin naka ba. Allah wallahi ba saka kira da Eh.
ba ma rawani. Ba ma ni kake ganin girma ba rawani. Alhaji Sala, wai da ka samu kuɗi takara ka tsaya ka ci ka zama mai kuɗi ko kuwa?
Amma ina da su ko?
To wai ma zancen kuɗinka Ana ma zancen zaman ka da makota ne.
shi ne ci ina da su.
Ka gyara, ka gyara.
To zama da makota shikenan kullum sai mutum ya dinga ɗebo magana sai san ransa kawai zai gaya mutum wai kan kana da kuɗi, kana da dukiya.
To ko rawanin zan baka ne.
Ni ban ce ka bani, ni ban ce ka bani rawanin ka ba.
A na fuskanci kamar kar
Amma wallahi ba dan darajar wannan rawanin ba, wallahi baka isa ka kai min irin wannan kiran ba, a yi min wannan abu wallahi.
Alhani kake wannan abu?
Ni ba wai ba, ni ba ni kuma ne.
Inna lillahi wa inna zamani ya zo.
Kana ji na? Duk ranar da na ƙara ganin ka kuna rikici kai da shi sai ranka ya ɓaci.
Shi ne yake tsokana ta yi.
Shi ne me?
Eh.
Yake ma me?
Yake tsokana ta.
Shi ba za ka yi haƙuri ba, kai ba babba ba ne? Kai kuma dama na san inda ka fito, na gane daga tsagun za ka koma garin ku. Je ka. Ɗauka ka ɗauki ka. Ni shi yake tono na. In ya tone ka kai ba za ka yi haƙuri ba, ba kai da babba ba, ɗauki kwanan. Ɗauki kwanan ka.
Mutane ne ke samar da su da kansu, kama daga hayaƙin masana'antu da na ababen hawa da sauransu, inda ya kafa misali da ƙasar Amurka.
Salamu alaikum. Baba. Ya gari?
Barkan mu da ina gajiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Ya himma.
Alhamdulillah.
To gara da ka zo ma yanzu. Wallahi dama so nake in tafi kyam. Gun su Alhaji Baba in dan samu rigar sanyin nan.
Gaskiya.
In sa na ga ce to dama yanzu zan je. Eh, kuma ta shirya. Ta shirya.
Alhamdulillah.
Wallahi ta shirya.
To shikenan.
Dama na ce to ba inda zan je. Kuma ta ce in jiran ka take.
Ka san da zuwa.
Bari shi.
Amma magana.
Bari shi.
Yawa, amma magana da ita. Yawwa baba.
Ka san tafiya ta muka mata yan kaciya. Tana zuwa.
Ni ma magana da ni.
Bari.
Alhamdulillah. To sai mu labari. To amma ba komai.
Ni nan.
Baba.
Na'am. A hadda wahala ka bashi wallahi. Da ka bashi.
Ba ai haka.
Ka san kullum kai ta kai ta.
Haka ba kuma ba.
Dama batira nake son siya wallahi.
Na ga gama nan.
Dama batiran na sun mutu. Ina son in sai batira.
Kina da kai magana ma da sai a kama mai so.
Abin da zan gaya miki. In kika bi shi, kin bi iyayenki, in kika ɓata mas, kin ɓata iyayenki. Don haka ni zan tafi can wajen harkokina.
Shikenan baba.
Amma da abin da za a yi, ku yi abin da za ku yi, amma kar a shigan minti. In ma tafiya za ka yi, can ku je ku yi harkokinku.
Gaskiya ne.
Ku da Allah. Yawa.
Riƙon mukamin gwamnan Kano Dr.
Ba kun gan shi wayayye ne da ke ganin sa.
Abdullahi Umar
Haka nake son mu'amala da mutum ya zamana cewa wayayye ne ba ke kawai. Allah.
Wallahi. Narki. Samfarin goji. Sunansa kenan samfarin goji. Narke ke gari irin wannan ai yayi wallahi.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Idan ka taho ba ka karanta wannan ba kuka shi kuka aran gama yare ko ka wannan ba ruwana. Kula. Billahi ne. Kana salamu alaikum ko wahidin ina jin wahidin. Idan ko ka da kwano a hannu. Billahi ne.
Ga cin zarafi.
San wannan wallahi.
Cin mutunci.
Shiga.
Bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci.
Haka. Yana karkacin wani sanar da garam. Billahi lazi. Yayi. Ku yi hankali da kare. A'a. Zan sa sake wannan. Ku yi hankali da karnuka.
Da kura. Allah sai na ta kura.
Kai, kai.
Ya ne?
Saboda haka haƙoƙin da yake kan musulmi akan ɗan uwansa musulmi ƙwaya shidan nan, ko dan su ma ai ka ci ka tsaya a cika a gaisa. Idan ka haɗu da shi kai masa sallama. Idan yana buƙatar taimako ka taimaka masa. Idan ba shi da lafiya ka je ka duba shi, bayan sadaka da kai na duba shi, kuma har ka je ka dawo kana tafiya ne a farfajiyar aljanna. Sannan abu na huɗu, idan mutum ya samu wata matsala a rayuwarsa, yi asara, ka jajanta masa. Idan ka ga abin cutarwa akan hanya ka ɗauke, ka yi sadaka kuma ka taimaka masa. Sannan abu na shida wanda yake muhimmi shi ma, idan mutum an mara rasuwa ka je kai masa ta'aziyya. Amma saboda Allah, saboda rashin hankali irin naka, ko da dai baka yi makaranta ba, ai ya kamata kai tunani kaga ai ya kamata wannan ko ba dan uwana ba ne, muna tare da shi, in gaishe shi. To ni ba gaisuwa ka nake buƙata ba, ina saka hanya ne dan taimaka rayuwarka daga duniya har lahira.
Ni da na tafi ma ban lura da mutum a nan wajen ba wallahi. Ban san da ma mutum ba.
To ya za ka lura?
Da yake ka san hankali ke gani ba ido ba.
Ai baka da shi.
Don haka ni ban ma san da mutum a wajen ba.
Ai tunda na san daga inda kake, ai baka da hankali. Ai daga inda ka zo sai a hankali. Shi yasa baka gannin ba, baka kuma gaishe ni ba.
Shouting kake min. Kunni na sai expire. Sorry, sorry.
Ka je, rayuwa ce ai. Duk abin da kai ai za a yi maka. Ai kamata dinu kutidala wa kamata fa'ala tijiza.
Ke? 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 Menene? Me? Ina zuwa. Ke? Ku daga ganin abu sai a buɗe a ci. Wannan yarinyar ta ga abu a gwangwani ta buɗe ta ci.
Da Allah mai gida dakata, kar ka sa raina ya ɓaci. Damar raina a ɓace yake. Wannan yarinyar ba wani kifin gwangwani, ciki ne da ita. Ka kalli fuskar ta yadda ya ɗanyace. Kalli fuskar ta, ka kalli ƙwayan idon ta yadda ya zama fari sal. Wannan yarinyar ciki ne da ita, ka kalle ta yadda ta ɗanyace.
Zo nan.
Ki ni ka matsa kusa, kake zo kusa da ni. Ki dawo, ki dawo ki mana bayani.
Wallahi tallahi sai ne rashin mutunci a cikin gari. Duk abin da ake ke ba za ki mana bayani ba. Duk abin da ya faru ba za ki mana bayani ba.
Amma ina bi daki daki na tabbata sannan zan ma bayani ko?
Sannan ki buɗe baki ki ce yarinyar nan ciki na da ita.
Inna lillahi wa yarinyar nan ta tona mana asiri.
To bari in gaya miki gaskiya, ranar wanka ba barin cibiya.
To.
Yaron nan da yake zuwa nan gidan yake ba mu kuɗi, shi ya amfani da damarsa.
Ai ko biri yayi kama da mutum.
Ya bi duk inda zai bi ya karɓi kuɗinsa, shine yake ya bi kadin kuɗinsa kawai. Ina zuwa.
Kaga me yake faruwa?
Ina zuwa, ina zuwa.
Ka bi a hankali, ka san ka tsufa, kaka je ka faɗa layi ka ja mana sabon aiki. To.
Alaikum salam. Ina gajiya Fa'iza. An yi lafiya?
Lafiya.
So da farko dai ina mai baki haƙuri bisa dai yadda na tare ki ga kan akan hanya. Duk da dai na san wannan dai ba dalili ba ne. To amma na yi amfani ne da wannan damar don in gabatar da kaina a gurinki.
Haka ne. Ka san mahaifina ya nusashe da ni cewa ba mutuncin ya mace ba ne ba namiji ya tsaye da ita akan hanya ta tsaya. Ka san maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da biyu.
Wannan dalilin ne yasa kika ga shi yasa na biyo ki har gida. Don haka shi yasa nake so yanzu in san menene matsayina a wurinki.
To shikenan, ka bani lokaci. Zan ba wa Allah zaɓi kuma zan sanar da iyayena.
To shikenan. Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, kuma Allah ya sa a shawararki da iyayenki ta zamto mafi alkhairi a tattare da mu gaba ɗaya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kwana biyu.
Na ce bari in zo in duba lafiyarka.
Me ya shafe ki da lafiyata? Dole sai kin tambayi lafiyata. Me ya shafe ki? Lafiyata ni na samu da ita, ba ke ba. Me za ki tambaye ni da lafiyata ko kuma?
An so ya magana auren mu.
Magana me? Dama mun yi da ke zan aure ki ne? Mun yi maganan zan aure ki ne?
An so cin amanan da zaka min kenan.
Me na tambayan maganan wani na ci amanan ki? Me cin amana a ciki? Me na cin amana?
Dama ba aurata za ka yi ba. Ka gurɓata min rayuwata. Ka raba ni da wanda nake so.
Takalmi ne na gwada wajen nan da muka je da ke. Naga kuma bai dace da ni ba, don haka ina da damar da zan iya canza. Banza man ka.
Salamu alaikum Alhaji, barka da yamma.
Kai, amma yanzu na san baka da hankali. Har kai kana miƙo min hannu mu gaisa da kai, mu gaisa da kai kan me?
Miƙa ma hannu mu gaisa a matsayina na musulmi, kai musulmi ne. Ka kwaɓe ni? Barin nusashe da kai Alhaji. Addini an nasihata, addini nasiha ne, kuma shi man umari mu gaisa. Na miƙa ma hannu ka kwaɓe ni. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba haka yi ba. Ya gaisa da kowa. Bare kai.
A to wannan dai wannan wata magana ce wacce sai an zauna za a yi ta. Kuma na yarda da duk bayaninka, amma kar ka manta lokaci ba ya zo da an hana mu musabiha saboda Ebola.
Wannan yahudanci ne. Ku kuke ganin wani Ebola, Ebola mai Ebola wofi, Ebola mai duk abin da ka sani idan annoba ta zo, wallahi babu abin da Allah bai saukan mana da shi na ayoyi ba wanda za su yi mana amfani. Mu da Allah muka dogara.
Me ya kawo ka? Gaya mu abin da ya kawo kawai.
To dama abin da ya kani ba wani abu ne. Magana ce akan yaron wajen ka ɗansu. Ni na ɗauka ma kun samu labarin abin da ake ciki, kun neme ni dan bana gari ne. Ya zo ya sami yarinyar wajena, ya bi dare, ya bi rana, ya mata aika-aika har aka samu juna.
Ita la gabara. Kar ga mana magana da kaji. Shedan ya shiga tsakani kamar ya. A kai dai kana da wata alaka a cikin zuciyarka kurin. An hango tudun dukiyata za a zo a yi wa ɗana sharri don a samu abin biyan buƙata. To wannan tunani ma da kake ka daina, ka canja wata hanya amma ba wannan ba.
Alhaji, barin gaya ma, idan kana ganin cewar ko sharri zan yi, to sai mu tafi gani gaka gata gashi a je likita sai ya bambance ya auna jininsu.
To gwajin jinin kai ka tabbata da cewa shine ya mata? Eh?
Alhaji, wannan fa magana fa yake fa ta san rai fa. Ba na sa abin da za a zo fa duniya ta ji abin da ake ciki ba.
Malam, abin da ke so da kai, kar ka bata mun lokaci. In kuma ka ki wannan bayanin naka, yanzu nan zan haɗa ka da 'yan sanda.
Wala ba mu alheri.
Bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci. Bakin makoci ya azabta maƙotansa, ga cin zarafi, cin mutunci. Bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci.
A mun gama magana ne da iyayenka. Kar ka takura kanka, sadaki kawai za a kawo. Idan ta je gidanka, abin da Allah ya sare maka sai kai mata, ba sai ka takura kanka ba.
To kamar yanzu zuwa yaushe ya kamata a turo da sadakin da kuma lokacin da za a ɗaura auren?
Duk lokacin da ka shirya ka yi magana, shi kenan sai a ci gaba da komai.
Kenan baba, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, Allah ya shi albarka.
Idan na koma in Allah da zan yi musu magana, in ya so idan suka zo sai a yi magana a abin nan insha Allah.
Masha to Allah ya sare. Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya hore. Allah ya sa kuma da mu za a yi.
Wallahi babu abin da yake min ciwo a rayuwata illa kowa ca zai dan ba ni na haifi yarinyar nan ba ne.
Haka ne. Ai ni jikin ta ɓaure ya la'asa.
Kuma wallahi a duk kuɗin da ake ba shi yasa ko arziki na Allah ne. Wallahi naira ba ni da shi a ƙar.
Ga uban kunya da muka tara.
Duk abin da na samu ba sha gani da gama miki akan in baki naira 20 ma, amma in ƴan caca ne sai in ba su duka.
Gashi kuma duk kuɗin adashen mutane ka bi ka karɓe.
Kina jina?
Ni abun ma ya ishe ni, ban san da wanne zan ji ba.
Kina jina? Mu sami yaron nan na baya mu je mu nema a san yadda za a yi.
Wanne ciki?
Fa'izu. Mu samu Fa'izu.
Hakika. Ka zo da dabara.
Idan muka samu Fa'izu sai mu mana magana cewar ya yi haƙuri, amma fa ba ni zan kusance shi ba. Ke ya kamata ko kuma ni ya kamata.
Haba mai gida, ai wannan magana ne na maza. Magana ne tsakanin namiji da namiji. Ni yanzu in naje in ya gaya min wata magana ai sai in gigice.
A kuɗin da ake baki nawa ne da ke?
Na ce ma kuɗin adashen ma ka karɓe.
Wai na ni nake kai kuɗi ne.
Kai kamata ya ka tambayi kanka da kanka.
Ina wannan masifar zan kai ta? Na riga na siye ta da kuɗi na, na kuma zan ajiye ta.
To yanzu dai dakata mai gida, ni wannan surutun da kake mun ba shi ba ne fa. Yanzu dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tashi za ka yi ka san yadda za a yi tun wuri a dan ganganta a san yadda za a yi asirin mu ya rufu. Wallahi ba kai ba mai gida, kai da yake menene din yar uwarka, ni ma kaina yanzu bana iya fita waje. Saboda an fuskanta duk wanda ya gane ta ya san tana da shi. Gashi abu ya bayyana a jikinta.
Cikin ya fito ne?
Ai duk wanda na farko ta danye ce, na biyu idan ta yayi kalkal, na uku gata da wani kasala in tana tafiya, ka san dama haka tafiyar ta yake, to abin ya karu.
Ido kalkal ba kwaro ba ne ya hada mata idan.
tana tafiya kamar wani hawainiya.
Kwalkwal din ido. Ina zuwa.
Ban waye ke bugan me haka? Ba salamu alaikum, arna ne ku? Ye? Ko arna ne ku? Har da za ku zo ba in zakka ce ta kare na dina ma na rufe ma kwata kwata da mutum ban zuwa na rufe.
Mu ma'aikatan banki.
Eh?
Eh. Kuma wa'adin da aka ɗiban ma ya cika. Saboda ka shiga ka fito da iyalanka. Za mu rufe gidan. Dan gidan ma an riga an sai da shi.
Sai ku ce mun lokacin da kuke bugawa ma'aikatan banki ne sai in ji, amma nan zage-zage ai bai dace ba. Dan Allah dan da barka.
Banki.
Wayo Allah.
Bashin banki ka ci.
Ina da hawan jini, ina da hawan jini, ina da hawan jini.
Alhaji, ka tsaya ka zan fa saurare mu.
Eh,
Ai ba bashin mu ka ci ba. Bashin banki ka ci. Kuma sannan kada ka manta dukkanin takardu na kadarorinka suna hannunmu. Sannan kuma kafin mu baka wannan bashin sai da ka zo aka yarjejeniya da kai ka sa hannu ka yarda. Saboda haka ni a nan na ganin cewa ba alfarman mu za ka nema ba.
Allah sarki. Yawwa haji.
Lafiya?
Ma'aikatan banki ne suka zo wacce suka ce wai mu tashi. Wai an sai da gidan nan. Ki sa baki ko za su
Bayan Allah ku yi haƙuri dan Allah.
Ai hajja, wa'adin da aka ɗiba ya riga ya cika. Saboda ka babu wata alfarma da za a sake muku.
Wallahi ba wanda ya isa mai da mu talaka. Wallahi.
Kai!
Allah.
Kai!
Kowaye.
Kai! Kin ji dan yarinya. Kin ji dan yarinya.
Zai tona.
To ya za su zo su ce za su
Dan yarinya. Zai ja mana masifa.
Ka ƙyale ni da su, ni ne daidai da su, ni ma dan zamani.
Kai.
To.
Saboda haka
Bayan Allah dan Allah.
Akwai kaya.
Wallahi marayu ne.
Ina da aiki.
Akwai kaya.
Wallahi.
Gafara hajji. Ai har gidan har kayan gaba Har kayan gaba ki da aka
Da kayan marayu a
Kayan. Ai har su kayan.
Kai.
Allah.
Kai. Kai mutuncinka.
To ya zai zo nemi ya tura ya tijara mutane.
Ina ruwanka? Ha? Ban Allah. Akwai kaya, akwai marayu a ciki ba Allah. Ba Allah
Ai har su
akwai kayan marayu.
Har su Alhaji.
Saboda haka duk wanda ya kuskure ya buɗe zai fuskanci hukuncin kotu.
Hukunci akwai wanda muke tsoro wanda wuce hukunci.
Ba Allah. Ba Allah. Ina.
Wallahi da ka bani da shi sai na fasa mai baki.
Ai ba nan ba.
Wallahi yanda nake ganin shi duk ɗin nan son an banza.
Ai shi wannan din ba Allah ba annaba daga nan wannan. Ba na arewa ba ne daga Ai ba na arewa ba ne.
Fuska bakin Yawwa daga can yake.
Ba na arewa. Yanzu abin da Ihu za.
Yanzu ya zamu.
Mu cika unguwan nan da shi.
Ihu.
Jama'a su kama.
So kake ka tona mana asiri wurin maƙota?
Ko za a samu ɗauki ai sai a ikon ku.
A'a.
Gurin shi ke nan.
Ina zan shiga? Duk ka bi ka ɓata mana unguwa. Haba Alhaji, ina zan shiga? Dariya za su yi mana. Kai mana shiru kan jama'a su taru mana, muna shawara yadda za mu
Ko sai na
Na ne da kai. Faizu, Faizu, na gajiya. Ya gidan? Wani ruwa nake so da ɗebo kuma kaga abin waya gagara. Kai ne dama?
Ni ne dama, banda uzuri ai da na ɗibo ma.
A ba komai wallahi Faizu. Wallahi Faizu, dama a wani abu ne.
Ina da ɗan uzuri ne sai aka ce kana nema na.
Eh, haka ne.
Ce to dama nima in na zo akwai tawan nima dama ko da baka
Wallahi dama na so na yau aike in ce kwana biyu ba na ganin ka.
Ko da baka tura ba in zo nima ina da niyyar zuwa.
Eh.
Saboda akwai ɗan
To dama Fa'izu, so nake ka gaya manyan su turo a yi magana. Eh.
Sai dai a haɗa a na gaba ba.
Na'am.
Wallahi. Dan juma'an nan mai zuwa ne daman ka ce zan Eh, wannan ba sai a yi mana addu'a.
Za su zo?
Manya addu'a ku tana da amfani sosai baba.
Daura auren ka ba?
Daurin aure na ne.
Yaushe?
Ka karanta.
Da ka san da yake idan baya ganin komai yanzu. Sai dai in sa a duba. Saboda ido ne tun da ƙuruciya ya sha gane-gane da buɗe-buɗe da leƙe-leƙe tun manya suna a kar ka gani, kar ka gani. Wallahi muka yi ta gane-gane.
Ranar Juma'a ne, ko da dai ba a duba maka ba, ranar Juma'a ne.
To ba komai. Allah ya sanya alheri. A je ko ba komai.
Ka an ɗebo ma ruwa.
A ba komai.
A ka an ɗebo ma.
Je ka, je ka.
Ne ɗebo maka.
Je ka.
Sai an jima.
Yaron nan ko ya riga ya san komai ne. Da so ne a yi mai kumbiya kumbiya, a yi masa coge. Ma abin ba zai yi ba. Sai dai muka yi ta can wajen su Saira.
Salamu alaikum.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa mana.
Alhajin Allah. Babban kiyaye Allah, barka da na gajiya.
Alhaji Tsalha, wai dama kai ne a ƙofar gidan nawa?
Wallahi tallahi ni.
Dama ka san wannan?
Na san wannan sosai mako, ai mun daɗe da shi.
To ai shi ne da yake te mana taurin bashi na biyan kuɗin gida. Na ce to ya haka, saboda Allah dukiya ai maganan mai ita take ji. Na ce don haka ya ƙoƙari ya kawo kuɗin nan so uku Alhaji ina zuwa gurinsa yana ƙin biya. Shine gashi ɗin dai da kace na to da shi, gashi na kama shi.
Ka san lamarin rayuwa ne take Alhaji. Wallahi abin ne duniya ce ta mun ɗaurin neman minti. Wallahi tallahi. Ta ɗaura sama, ta ɗaura ƙasa. Abin ya ki ya cuɗe wallahi tallahi.
Rayuwa kenan.
Alhaji Tsalha, ba zan cika ka da dogon bayani ba. Ka san shi lamarin rayuwa, zan ɗan tuna maka wasu abubuwa ne watakila a lokacin baya ka manta. Ba wai wani abu ne, tunasarwa ce. Duk lokacin da ka ga ɗan adam a cikin wani hali, to haka Allah ya so ya gan shi. Allah ya so ya sauya shi kuma lokaci ne kankani. Kuma shi wannan arziki da kake gani ba wani abu bane. Yau gare ka ne, gobe ga waninka. Kafin Allah ya baka tuni ya ba wani, kafin ya ba haka abin
yake. Eh, to ai da ya fi kogi kan.
Duk wannan ba wani dogon bayani ba ne. Maganar kuɗin gida a ban masa, kuma gida ya ci gaba da zama a cikin har lokacin da Allah zai hore masa kuma ya sai nasa, ba komai.
Arziki kenan. Kaga gashi inda yake ya fita kuma ga wani. A ai ba haka, ai Allah zaka hawa Alaji, ai wannan zaka yi, ai ma wannan babban martaba, ai dariya kawai zaka yi, ya haƙuri, ai dariya ya gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Zubairu.
Ya ake?
Kasuwa.
Alhamdulillah.
To madalla. Babanmu ne ya aiko ne ya ce da Allah ka taimaka ka ba da kayan miya da attarugu na 20, zan je in kai masa, za a ɗora sama.
Na kina baya.
Ka taimaka don Allah.
Eh?
Ka taimaka don Allah.
Ai ba wani zancen taimako. Ina wancan da aka zo aka karɓa?
Ya ce zai haɗa ma da na gobe.
Karan jiya ba a kawo ba.
Wancan satin ma ba a kawo wani ba, kuma yanzu shine ka dawo a ƙara maka. To ba za a ba.
Da Allah kai haƙuri.
Kai, ka ɓace min da gani ko in ci mutuncin ka.